Wannan kamfani Crown, gashi ka dibe shi zakyau. Nawa ka ga aka rubuta kuɗi?
Gashi ana nuna kamar biliyan 4 da wani abu da kuma shi wannan.
Suna wani kamfani ne?
Gashi dai a rubuce an sa Crown Digital Solution.
To sai ku diba wake da Crown Digital Solution na Dauda Lawal Dare ne. Ina gamna ya kawo man cewa yana da taki ƙasa, zai kawo mana taki, in ba shi takarda ya kawo taki, sai ya kawo ga baki ɗaya na biliyan 4 mu biya kuɗi. Ya rubuto takarda, ka gane ta nan. Daga ɗan jiha ne, mutane da yawa sun yi applying in ba su na ƙiya. Bayan wata 7 Dauda bai kawo taki ba. Sai ni ce to shikenan, in ba ka iya kawowa yanzu, kana iya kawo mana koda tirela 120? Ya ce zai kawo. Ni ce to ka rubuto ka kawo. Kaga takarda nan da aka rubuto, ka gani, ba da approval da sunan kamfanin shi a kawo tirela 120. Tirela 10 da ya kawo, ku je ku tambaya za ka da muka ba. Wallahi tallahi duka ba taki ba ne, tsakuwa ce aka garwaya da chemical, wallahi. To kaji babban ainihin abin da ya shiga tsakana da Dauda.
Wasu za su ji to me yasa tun a lokacin kana gwamna kana da iko da zaka fito da waɗannan abubuwan ko kuma ka hukunta shi ka kau da
To a matsayina ni na shugaba, shi ya ce yana da, kuma inda Allah tsare kin ba da kuɗi, ni nace sai an kawo taki. Kai Dauda da ka ce ma wani ɓarawo, the same person shi Daudan ya je declaring na dala miliyan 5, biliyan 5, dala biliyan 5 a code of conduct. Ina same su?
Amma daga baya ya fito ya musanta, ya ce irin yadda kuke cewa yana da arziki da nan kamar ana ƙara gishiri cikin labarin.
iPhone ne. iPhone ne ya cika, ba Rabi'u Garba ko Zaharaddini ko ba kuna cika shi ba. Form ne ya cika cewa yana da dala biliyan. Duk bankunan Najeriya an kaɗa su ba mai dala biliyan 5.
To amma Your Excellency, mutum bai iya kasuwanci ya samu waɗannan kuɗaɗen?
Kaga wannan Wani kasuwanci ya kai lokacin da yana executive director na banki? Ga dokar banki bai da iko ya kasuwanci. Ko da aka kama shi da kuɗi biliyan ɗinnan da aka kama shi da su na kuɗaɗai, ya za a ɗauke shugaban ƙasa? Bayan da abin ya faru na Zamfara, ya kirawo mu har da NSA cewa a je a jihar Zamfara a yi masu tanzanko, a gaida mutane, a gaida gwamna, kuma a je makarantar. Billahi la ilaha illallah, ko da an ka kirawo shi bai nan. Na kirawo shi, wallahi na kirawo mataimakin shi, kuma ina da rakon yanzu zan gwada ma tsakana da Allah ka ganin ma idanunka, ba yaudara irin tashi ta karya ba, ba su ɗauka ba. So Dauda, ina so in faɗa ma, Matawalle minista ne, kai baka isa ka cire Matawalle ba, kai baka isa ka sa wani ya cire Matawalle ba. So ina baka shawara ka je ka fuskanci al'ummar jihar Zamfara, ka yi musu aikin da ya dace ka yi musu.
To jama'a masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yanzu haka muna tare da ministan tsaro na Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Ala Zaharadin, barka da dare.
To Excellency, mun ga wani faifan bidiyo, a iya cewa haka koko murya, da ke yawo da ke bayyana wasu abubuwa zarge-zarge masu ƙarfi a kanka a dangane da yadda ka gudanar da gwamnatin jihar Zamfara. Menene martaninka dangane da wannan zargi?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kuma da kace ni ma haka aka turo mani ga wasu abubuwa waɗanda kusa in ce ba na zaton wani mai ilimi ko wanda ya sa abin da ya kai je ya fara waɗannan suratai, kuma wanda ke kiran kanshi shugaba, kuma wanda ke cewa ya je ya taimaki al'umma na jihar Zamfara. Ban so gaskiya in yi magana ba tun da babban gwamna akan gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma in ce ga laihin gwamna wanda ya hau, domin in ka lura tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ka wannan jarabawa, ko Zamfara ban ta ba. Kusa ina ganin cikin ministoci ni ɗaya ne ma kusa yanzu ban je garin ina ba, saboda dai don a zauna lafiya, domin tunanina shi sabon gwamna za a ba shi dama ya fahimci abin da jiha take ciki.
Ya kuma fahimci matsalar da ke cikin jiha da kuma alkawalin da ya ma al'umma na kawo masu tsaro. To tunanina in ba mu kusa ya yi mai zai ƙara fahimta. Na yi tunanin zai yi tunani mai zurfi, ya biɗi al'umma waɗanda zai tattaunawa da su domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara, domin duk abin da za ka yi a matsayinka na gwamnan jihar Zamfara bai kai matsalar tsaro ba. Kamar da ka sani, matsalar tsaro abu ce wadda duka da ni da shi duk mun gaje ta a matsalar tsaro. To lokacin da Allah ya yi ni in zama gwamna, na iya ƙoƙari na in ga cewa lokaci na an samu kawo kai ƙarshen wannan matsalar, amma Allah bai kawo ƙarshen ta ba. Inda bayan ya ce har addu'a ne mashi na cewa Allah sa lokacin shi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Saboda a matsayina na ɗan Zamfara, haifaffen jihar Zamfara, wanda ke da duka uwayena da kakannina da duka kaburkan uwayena da kakannina duka suna cikin jihar Zamfara. So ba inda ya wuce man jihar Zamfara, kuma ba abin da na fi so yau a rayuwata in ga cewa jihar Zamfara an samu sauƙi akan matsalar tsaro. To amma abun mamaki da na gani shine in ga irin Gwamna Dauda ya hito sahiya Allah yau an yi wannan, gobe an yi wancan, koyaushe complain.
Dama Your Excellency, abin shine mutane za su shin wai menene ya haɗa ku da ita wannan ta Gwamna Dauda Lawal Dare, da an ce bunu-bunu sai a ce to ana zargin ku da kaza, ana zargin ku da kaza, ko dai zarge-zargen suna da akwai kamshin gaskiya a cikinsu?
To dole ne Dauda ya wannan, domin ina gwamna na san na mai abubuwa guda uku. Kuma ni duk abubuwan da ni mashi na alheri ni mashi, amma akwai wani wanda ya ga kamar ban yi mashi alheri a kan shi ba. Ban so duk yi magana ba, gaskiyar magana, amma ya sa dole zai magana domin al'umma su fahimci yadda abun yake da yadda faɗan yake, da kuma wasu waɗanda ba su san dalili ba. Kamar da ce ni ban so in faɗa ma kowa ba, amma tun da shi ya fito yana faɗa, to babban abun da ya haɗa ni da Dauda, na farko dai na san da lokacin da ya samu matsala ta EFCC ya neme ni in taimaka mashi, inda ni je gidan Janar Muhammad Gwalalo, kowa ya san shi, a lokacin na nemi alhorma a taimaki Dauda, kuma aka taimake shi aka sako shi da inda yake ruhi. Bayan ya fito sun anshi passport ɗin shi, wanda abin da sa zai magana passport saboda ya ce bai taɓa hita ba, ga hirar da na jiya cewa ai lokacin da EFCC ta yi mai rashin adalci yana cikin yaƙi zuwa ko ina, bai ta ko ina ba, yana nan, don haka ni mi yasa na ta Cairo da sauransu. To wannan ƙarya Dauda kake yi, domin bayan an sake ka ni an mutum na farko da ka samu ina gamna kan roƙe na yi maka advisor. Ina da takarda zan baku ita ku gani, inda ni ne mai advisor nawa domin ya samu passport ya fara hita waje. Aka ba shi official passport. Wannan official passport din muna da record din shi, akwai hoton shi da komi, kuma ya aje immigration za a gani. Ni na fara mai passport don ya fara fita waje. Kaga wannan shi alherin farko da na fara yi ma Dauda. Sai kuma titin da ya je ma a Federal University, ya ce an ta ƙoƙarin a buɗa lokacin abokina gamna bai buɗa mashi ba, don haka don Allah in je in buɗa. Kuma ni je duk da ina gwamna, wasu sun nuna ma don mi zan je wani ya project in je ba gwamna ba in je in buɗa. Ni ce to ai dan jiha ne, don haka kuma alheri ya kama jiha, don haka ni je ni buɗa mai wannan titi. Wannan shi a abu na alheri da na san na mashi. Sai ko maganar Fidelity Bank. Dauda ya kawo man Fidelity Bank cewa za su ba mu bashi na biliyan 30. Idan sun ba mu bashi na biliyan 30 za a ba local government. Ni ce ba damuwa, ai dan jiha kake, kana iya kawo komi domin ci gaba. Kamar da nema al'ummar jihar Zamfara alkawali ga lokacin cewa duk wanda ke da rawar da zai iya kawowa domin a samu ci gaba da samun tsaro da zaman lafiya jihar Zamfara, na yadda ya zo. Ya kawo waɗanga mutane, muka yadda suka ba da bashi na biliyan 30. Aka fara cire ma local government kuɗi. To daga nan da aka fara cire masu kuɗi sai ni fahimci cewa akwai matsala, domin kuɗin da suka cirewa ba shi abun da ya kamata su cire ba. So Kuma mun anshi bashi ga wata banki UBA, sai ni ga kuɗin UBA is less than abunda su kuma Fidelity Bank ke cira. Sai ni sa a kira man Fidelity Bank, na ce ya aka yi haka? Sai suka ce turan kai ɗaya ai 1% da aka cirewa management fee, an cire 1% na kaza. Haka dai suka dai kidaya kamar kuɗi miliyan 300 da suka ba da. Ni cewa kuka ba? Suka ce Dauda suka ba. Daga nan kwamishina na yana nan bai mutu ba, Rabi'u Garba, kuma ku je ku same shi ku yi hira da shi. Na ce bashin ma bana so.
Amma ranka ɗaya, an bashi wannan kuɗi ne a matsayin shi na shi wane ne a tunda lokacin kai ne kake gwamna?
Matsayin shi ya yi facilitating ne, kuma kila ya masu ƙaryar cewa ko gwamnati na son kuɗin da sauransu. To ni ko don in nuna ban da hannu a ciki, sai na ce wallahi ba mu son bankin, a je a dibiyar ka kuma yana nan.
Ba ku son bashin?
Na ce ba mu son bashin kwata-kwata, a je a diba record a gani, ba mu niki an san bashin kwata-kwata. Ni ce a mayan masu ba masu mun ka rubuta muna takarda, ita ma za mu ba ku ita a rubuce. Na rinci da Allah, Dauda je an shi miliyan 300 ga wannan bankin. To inda ma za ka san yadda abin yake, mu duk abin da muke mu da record muke, ba ya je ta rantsuwar ƙarya ta yaudara ba da yake wa al'umma. EFCC sai gashi suna binciken abun, sun ga an cire mu local government kuɗi miliyan 300. Aka kira daga Kaduna zonal office cewa to gwamna, gashi an cire kuɗi kuma ba a san wanda an ka ba su ba, ya abun yake? Na ce mai EFCC ni ban da labari, don haka ku ta duk wanda an shi kuɗin na ku amso su. Ina son in kun gama hira da ni ku ta yi zonal office Kaduna, case na nan. Dole zonal office Kaduna ta yi compelling, dole Fidelity Bank ta mayar da majahar Zamfara miliyan 300. Muna da record, ta mai da kuɗin nan bayan Dauda ya amshe su. Wannan shi a farkon abin da ya fara samun matsala da ni, saboda ya kawo a anshi bashi, na ga ya cuci al'ummar jihar Zamfara, na mai da bashi, na ce ban su ba za mu karɓa ba.
Amma Excellency, wani zai ce ai kamar ka janyo shi kusa ne watakila saboda kana ganin kamar akwai gudunmawa da zai ba da kuma yanzu kana wani zargi.
Eh to amma na kawo shi ne don ya ba da gudunmawa, amma sai cuta ta shiga. Na ga azalumi ne, mayaudari ne, macuci ne, makareci ne. Akan wannan da ni gani ni kansa bashin, kamar yadda ce muku rako wannan duk suna nan, kwamishina na kuma zai ba ku bayani. Wannan ina muku ne abun da a tsakana da shi, domin in ba don ya magana a kaina ba, ni ban ko magana, na kai ƙarshe ban magana akan gwamnatin jihar Zamfara. Amma don ku san wannan kenan. Kaga na biyu kenan. Sai na uku, kaga wannan, bari an haska ma wannan kamfani Crown, gashi ka dibe shi zakyau. Nawa ka ga aka rubuta kuɗi?
Gashi ana nuna kamar biliyan 4 da wani abu da kuma shi wannan.
Suna wani kamfani ne?
Gashi dai a rubuce an sa Crown Digital Solution.
To sai ku ta ku diba wake da Crown Digital Solution na Dauda Lawal Dare ne. Ina gamna ya kawo man cewa yana da taki ƙasa, zai kawo mana taki, in ba shi takarda ya kawo taki, sai ya kawo ga baki ɗaya na biliyan 4 mu biya kuɗi. Ya rubuto takarda, ka gane ta nan. In za ka dibi date ɗin, 12 ga watan 5 2020 ya kawo ta. Da ya kawo takarda, muka ga ɗan jiha ne, mutane da yawa sun yi applying in basu, na ƙiya. Ina da shaidu. Tsohon minista Bashiru Guda, already akwai waɗanda ya mai introducing. Sai na ce a'a Bashir, ai Dauda ya kawo, kuma Dauda ɗan jiha ne, tunda ɗan jiha ne mu taimaka a bashi. Ya ce ya yarda wallahi, tunda Dauda yana so kuma yana da taki ƙasa, a bashi. Muka ba Dauda takarda na biliyan 4 da wani abu ya kawo taki. Bayan wata 7 Dauda bai kawo taki ba. Na neme shi cewa to Dauda, kaga ka ci amanan mu, yanzu ka samu ana zagin mu cewa babu taki, don kayi ne, wasu ma na ganin kayi ne don kila ka bata man suna, baka da takin nan ka zo ka yi wannan. Sai ya ce wallahi matsalar da aka samu bai da kuɗi, don haka yana son don Allah gidan takin shi na Gusau bai da certificate, in ba shi certificate ya ba da ta collateral ya samu kuɗi don ya kawo takin. Nan take Abuja nisa kwamishina na kawo min certificate, na samu hannu. Kaga alheri ne mai ko sheri ne mai? Alheri ne mashi. Na samu gidan takin shi hannu ga certificate, har yanzu shi ne ni na sa hannu ga certificate ɗin gidan takin shi.
Kuma ina da record da bidiyo zan gwada maka. Radda mun ka ce ya je ya kai takin, ran na ya je ya kai tirela biyu ta taki, muka je gidan takin da gani, ina da shi bidiyo. So mu duk abun da muke muna da record, ba irin hauragiyar da yake yi ba, saboda su sun mai da abun fim. Yau wannan sen, gobe ya sa kwamishinan shi na baje ya yi sen, gobe zai sa wani kwamishina ya wani sen, jibi ya sa sen. Yanzu haka akwai duka abubuwan da suka tattara, duk muna da bayani da za su je protest don na shirme. Wannan ba shi zai fitar da shi ba. So bayan mai wannan, kaga da aka zo ya kasa, kaga sai ya taho ya ce to shikenan. Sai ni ce to shikenan, in ba ka iya kawowa yanzu, kana iya kawo mana koda tirela 120? Ya ce zai kawo. Ni ce to ka rubuto ka kawo. Kaga takarda nan da aka rubuto, kaga ni ba da approval da sunan kamfanin shi a kawo tirela 120. Ga approval nan na bada, ga taki nan, kaga date din shi ma 25 ga watan ɗai aka yi shi, kaga da sunan shi. Saboda haka duk ba da approval a kawo wannan tirela 120 a kan kuɗi miliyan 504. Ka gani suna, ka gani. Saboda haka da aka yi wannan shi ma babu taki, ya matsa, ba inda bai kai ni ba cewa in bashi kuɗi. Ya faɗa ma lokacin su Badaru su duk ya faɗa musu, duk abokan na gwamnoni ya faɗa musu. Ni ce to tunda bai kawo ba, ya je ya kawo ko tirela guda 10. Da kyat aka kawo tirela guda 10 cikin 120. Tirelan da aka kawo guda 10, ya matsa in biya shi kuɗi. Da text message ɗin shi da conversation duk ina da shi. Ya yi lokacin da wallahi kwamishina na finance zai buga mai waso 100 ga rana a biya shi kuɗi.
To amma Your Excellency, wani zai ce kamar tun farko shi, kamar yadda kuke zargin wannan kamfanin mallakinsa ne, ya nemi naira biliyan 4 kamar yadda takardar ta nuna, kuma ba ku ba shi biliyan 4 ba. Idan bai samu ya kawo taki ba, kamar a iya cewa kamar laifin ku ne, ku ne ba ku ba shi kuɗin da zai kawo taki.
A to ai shi ya ce mun, ai magana ya ce zai yana da takin ƙasa, saboda yana da gidan taki a Gusau. Ya ce yana da taki ƙasa a bashi. Ya magana da wasu mutane a Huntuwa, ya magana a Abuja, ya magana yana da su ƙasa. Ya ce Emefiele ma ya bashi kuɗi ya kawo taki, ba wai ma Zamfara ɗaya ba. Ya ce Emefiele ya bashi kuɗi ya kawo taki duk arewacin Najeriya. In fa gaba gare ne ya kira waya Emefiele, ban san tsarin ya da shi ba. Ni ji suna magana, sai Emefiele ya ce eh, ai kuɗin is ready. Ashe duk buge ne ya kai, ƙarya ya kai mutane. Saboda haka bayan an yi wannan, to sai ga shi ya kawo tirela 10, ya matsa ba shi kuɗi. Na ce wallahi ban biya sai ka kawo tirelar nan 120 da an kai alkawali, ga ta rubuce, kuma ita ni ba da approval. To ka ji babban ainihin abin da ya shiga tsakanina da Dauda.
To amma Your Excellency, wasu za su ce wannan shine abin da kuke ganin ya haddasa takun saƙa bayan da abin ya zaɓe ya kasance haka. Amma wasu za su ce to me yasa tun a lokacin kana gwamna kana da iko da zaka fito da waɗannan abubuwan ko kuma ka hukunta shi ka kau da
To a matsayina ni na shugaba, kuma lokacin da na zama gwamna na san matsalar da Zamfara take ciki. In baka manta ba, lokacin da Abdulaziz da Yarima ba a magana, lokacin da Mamuda da Yarima ba a magana, lokacin da Marafa da haka dai. Amma duk ni ƙoƙari in kawo kowa a zama abu guda domin a zamana lafiya a jihar Zamfara. To a matsayina na shugaba ba dole ne in ce ina biyar ɗan jihata da wani diddiki ba, daidai ba ne. Shugaba niki tunani na duk wanda a ɗan jihar Zamfara za a yi ni in roha mai asiri ko menene dai in yi fidda lalama har komi abubuwan na ya dawo. Kuma tun da ai ba a bashi kuɗin ba, kuma shi ya ce yana da, kuma ai inda Allah tsare kin ba da kuɗin, ni ce sai an kawo taki. So kaga ba dole ba ne in faɗa ma duniya kamar yadda na faɗa ma ko yanzu, banda ya je yana faɗin abubuwa na ƙarya na yaudara domin ya deceiving 'yan Najeriya a kaina, wallahi tallahi ban faɗin wannan ba daidai ba ne. A matsayin kana shugaba daidai ba ne ma duk waɗanga maganganun kai su. Ni to me, wallahi in ba don da ya je ba abin da zai sama in kawo suna ne ko da na zuwa can na ban maganar nan har lahira to me. Amma da yadda je bayan duk na ƙyale shi da abubuwa, akwai abubuwan ƙasar da yawa.
To dama da kai wannan maganar farko farko lokacin da aka yi aka mika mulki haka, ana cewa har talabijin ma da sauran
Ban kare maka maganar taki ba. Tirela 10 da ya kawo, ku je ku tambaya Zakareb da muka ba, wallahi tallahi duka ba taki ba ne, tsakuwa ce aka garwaya da chemical. Wallahi tsakuwa ce. A tambayi 'yan Zamfara Zakareb, a tambaye su, tirela 10 da Dauda kawo, wallahi ba taki ba ne, tsakuwa ce ya kawo aka garwaya da chemicals aka ba al'umma. Yau irin wannan hashi zai gani wani ya ce mai barawo. Yau irin wannan hashi zai gani wani ya ce mai bai son jihar Zamfara. Yau wanda ya ma al'umma jihar Zamfara da yake son ya jagoranta ko da yake jagoranta yanzu, to sai dai mu ce Allah ya sauwaka, domin idan yana son ya riƙa jihar Zamfara kuma ya kawo takin da bai da kyau ga al'ummar jiha ya cutar da su, to balle yanzu yana gwamna, Allah ɗaya sa abin da zai yi. Saboda haka kaga mu record muke amfani da su, ba shi irin shirmen shi ba da yake yi yanzu. Misali zai ma yau wanda ya to ya faɗa maka cewa bai da kuɗi, in ba shi certificate company shi don ya kai collateral. The same person yau kai Dauda da ka ce ma wani ɓarawo, the same person shi Daudan ya je declaring na dala miliyan 5, biliyan 5, dala biliyan 5 a code of conduct. Ina same su?
Amma daga baya ya fito ya musanta, ya ce irin yadda kuke cewa yana da arziki da nan kamar ana ƙara gishiri cikin labarin.
Ai form ne. Ai form ne. Ai form ne. Ai form ne ya cika, ba Rabi'u Garba ko Zaharaddini ko ba kuna cika shi ba. Form ne ya cika cewa yana da dala biliyan. Duk bankunan Najeriya an kaɗa su ba mai dala biliyan 5.
To amma Your Excellency, mutum bai iya kasuwanci ya samu waɗannan kuɗaɗen?
Kaga wannan Wani kasuwanci ya kai lokacin da yana executive director na banki? Ga dokar banki bai da iko ya kasuwanci. Ko da aka kama shi da kuɗi biliyan ɗinnan da aka kama shi da su na kuɗaɗai, ya faɗa mana shagon da ya sai da kayayyaki ko kuma kasuwar da agarai, ko kuma ya faɗa mana gonar da agare su ta gado wadda ta generating waɗannan kuɗin da iya mayar da EFCC, babu. To balle yau ka to ka ce kana da dala biliyan 5 da kuma kuɗi ƙasa wajen biliyan 3 da wani abu. So kaga yayi ne tsari domin ya saci kuɗin al'ummar jihar Zamfara. Ba wai yayi, a'a, shi ga nashi tunane ba laihi ba ne. Wanda wannan abun yana nan akan record, ko gobe ya bar gwamnati ya san da cewa wannan abun dole will hunt for him, dole ne, saboda ya yi karya under oath. He lie under oath, pretend to steal, shi abun da yi. Saboda haka yau irin shi wanda ya zo ya yi irin wannan, shi zai to har ya ga wani ya ce wani ɓarawo ne. Haba Zaharaddin, kai dai Dauda ya hito wholeheartedly yau yana hasadan Matawalle na minista na tsaro, ya za a cire Matawalle? Kuma kai Dauda da ka taho da san president ɗin gada yanzu ka taho ga hirarka kana suka cewa da gwamnatin Buhari da wagga duk ɗai take, sannan cewa shugaban ƙasanmu bai da kamar nazari na kawo ƙarshen matsalar talauci. Da sam shugaban ƙasar ga ya taimake ka Dauda lokacin da kake neman taimako, ka tuwa ta shi wanga shugaban ƙasan ka taho kana suka ta yi.
Ana ganin kamar da kai da shi kun kasa haɗa kanku ku ciyar da jihar Zamfara ta ɓangaren tsaro. Ana ganin wannan abin ya samar da ƙaruwar rashin tsaro har ta sa ma a baya bayan can aka kwashe ɗalibai a wata jami'a. Me za ka ce dangane da
To ai shi bai ko damu da matsalar tsaron ba, ba ta dame shi ba. Abin da ta damu Dauda shine magana kuɗi. Ba inda ka taɓa je inda ya magana matsalar tsaron zai Zamfara, babu.
Amma kafin a naɗa ku minista, Your Excellency.
Ka taɓa hira da ni Ka taɓa hira da ni ina gwamna, sadda ka ce ya an kai ne wata 3 a cikin jihar Zamfara. Ka hira da ni ka ce wa ya aka har kake har kuke tambaya ta ma yadda nake cin abinci da sauransu. Yau Dauda bai taɓa tsaya yayi sati 2 a jihar Zamfara ba. Ko da aka ɗauke yaran na yana Zamfara, amma da safe ya hita ta America wurin kulle-kullen shari. Ya je America wurin kulle-kullen shari akan shugaban ƙasarmu. Yana Zamfara abin ya faru, amma fita. Yau inda ni ne ni fitar da aka ɗauke waɗannan 'yan matan na abun nan, da na shiga uku.
Amma Your Excellency, abin da ka yi magana cewa baya zama Zamfara haka, wasu za su ce yana fitowa ne don kafin a naɗa ka minista an dinga ganin shi ya je ya gana da shugaban soji, shugaban 'yan sanda a nan Abuja da sauran wurare haka, ya kasa zaune.
Ok, da ya gana da su, mi yayi da su? Mi yayi? Yau ka je ka tambaya ka ja ko jami'an tsaron da kansu cikin kuka suke yanzu. Da duk wani abu da ka sani sai dai daga headquarter ta defense su yi masu. Babu support ɗaya da ya ba da ga jami'an tsaro. Duk abin da Dauda zai faɗa maka a duniya, ƙarya zai faɗa ma. So don rantsuwar da ta yana gidan rediyo, ƙarya ke yi. Saboda haka bai damu ba, bai da kowa a Zamfara. So shi bai damu ba, duk Zamfaran ma ta ƙone, ba abin da dame shi in dai buƙatar shi za ta biya. Yanzu misali, ya za a ɗauke shugaban ƙasa bayan da abin ya faru na Zamfara, ya kirawo mu har da NSA cewa a je a jihar Zamfara a yi masu tanzanko, a gaida mutane, a gaida gwamna, kuma a je makarantar. Billahi la ilaha illallah, ko da an ka kirawo shi bai nan. Na kirawo shi, wallahi na kirawo mataimakin shi, kuma ina da rako yanzu zan gwada ma tsakana da Allah ka ganin mai idanunka, ba yaudara irin tashi ta karya ba, ba su ɗauka ba. Minista Badaru ya kirawo shi ka samu ne, sai da Badaru ya bi hanyar wani sannan aka faɗa mai ya kirawo. Gani ga Badaru, yake ce ma Badaru bene yana America, a bari sai da ya dawo. Ya za a ka samu irin waga matsala a jihar ka, ka tai wata ƙasa ka zauna inda ka ki, inda gaske ka zo ka ceci al'umma? Ya ce in ya dawo zai biɗe mu, har bisa ga yau bai biɗe mu ba na aje a jajanta mu al'umma. Idan ko muka tashi muka ta jihar Zamfara, ga yadda yake da kulle-kullen shari, zai ci ga abin da aka zo aka yi. Amma duk da haka ba mu ci tashi ba. Ana ƙoƙari yanzu aga cewa waɗannan yara an sake su. Kuma bayan abin ma ya faru bai ko ƙasar. Ni kira kwamanda na sojoji na jihar Zamfara, kuma ni kira kwamanda ne ce a je a kai sojoji wajen nan. Aka je aka kai sojoji, kuma kwamanda da kanshi na sojoji ya ta ya gina duka bayan makarantar. Wa taimaka? Ya kamata a ce gwamnati jiha kai, domin ni lokaci na duk abubuwa nake yi, amma har aka yi bai ko san ma an yi ba. Kwamanda na soja ya tahi ya gina duka makarantar, ba responsibility din shi ba ne. Ya kamata ita gwamnatin ta jiha tana da nata role da za ta takawa na taimaka ma jami'an tsaro. Yanzu misali, gwamnan Katsina da gwamnan Kaduna da gwamnan Sokoto da gwamnan Neja suna ƙoƙari iyakayinsu, suna ƙoƙari iyakansu, kuma jami'an tsaro suna gode ma abubuwan da suke yi. Duk abin da taso haka koyaushe suna nan zaune, amma shi ba ku samu ne.
Amma Your Excellency, baka ganin kamar ko yana tunanin kullalliyar da za a yi cewa a siyasance da take tsakaninku da shi, idan ya zo ya same ku haka, kamar za ku iya wani abu haka da?
Ya zo ya gwada? Ai bai zo ya gwada ba. Inda ya zo ya gwada ya ga akwai kullalliya, to sai ya je wannan. Amma wanda bai gwada ba, ok, to ni Allah riga ya ni minista. Yau ya ta yana cewa a cire Matawalle minista. Shi an cire Matawalle minista, shi ya ce dan Zamfara ne kuma yana son Zamfara. Yau idan an cire Matawalle minista na defense, na tsaro, shin za a ɗauki Dauda a kai mai minista ne? Sannan Dauda, kana opposition party PDP, ka yaƙe mu daga sama har ƙasa, ba yaƙin da baka yi mana ba. Har ga shari'a ba abin da Dauda bai yi ba ma kan shugaban ƙasar mai ci nasara. Sannan kuma yau kai za ka taimaka ba mutane kuɗi, kuɗin da yake kashe ma yana ba mutane 'yan jarida masu atsa shi suna mai ƙarya. Inda ya je ya sa su ga harkar tsaron jihar Zamfara, da an samu sauƙi. Su taho da placard a cirewa ne a cirewa. Inda kuɗin ya taimaki al'umma da talakan jihar Zamfara, da an samu sauƙi. Amma ka taho kana ɗaukar miyagun kuɗi kana ba mutane don a je a cire Matawalle saboda ya tsone maka ido, ya hana ka sata, ya hana ka yin abin da lokacin da kayan ka zama gwamna ga. To yanzu ka zama gwamna, sai ka tai duk ka sace kuɗin jiha. Domin yanzu misali, ya magana tituna, ko da kai magana tituna, titi 12 ne a cikin Gusau. Lokacin ba da titi akan miliyan 70, yau Dauda yana ba da titi 1 kilomita akan 1.2 biliyan. Ko gwamnatin tarayya ba ta ba da 1 kilomita akan 1.2 biliyan naira, gwamnatin tarayya ba ta ba da.
Amma Your Excellency, a bayanan da ya yi yana maganar kamar ayyukan da ka yi a Zamfara kamar babu wani aiki da ya haura naira miliyan 200.
To yanzu kai dan jarida hake, kuma ka san Allah, kuma tsakaninka da Allah, ka te Zamfara lokaci na ko baka te ba?
Shi ya hito ta ko ƙaƙa yau buƙata ta a cire Matawalle minista. Saboda haka duk wata ƙarya da ka sani yau duniya gazeta, saboda ƙiyayya ta yi nisa, hasada shi ta idon su sun ruhe kwata-kwata. Shi yau don mi Matawalle zai zama kaza?
Your Excellency, abinda mutane talakawan jihar Zamfara da kuma waɗanda suke kallon abubuwan da suke wakana tsakaninka da shi gwamna mai ci suke cewa shine da kai da shi kun ki tsayawa ku haɗa kai ku lura da matsalar tsaro, ku lura da matsalar talauci da kiwon lafiya da abubuwa da suke fama ga wato mutanen jihar Zamfara. Kai idan ka ji ana muku wannan zargin, ya za ka wanke kanka daga cikin wannan zargin?
To ni kaga ai ba ni a gwamnan jihar Zamfara ba yanzu. Ni inda zan taka tawa rawa daban take, amma shi zai taka kusan majority rawar da za a takawa. Kamar yadda na faɗi, yau iyakanmu yau yan harkar tsaro ko muna iyakar ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa ba wai Zamfara ɗaya ba, duk Najeriya an samu tsaro. Kuma alhamdulillah yau kowa ya san da cewa Najeriya an kama hanyar samun tsaro da sauransu. To amma shi maimakon ya kwantar da hankali ma ya san menene gwamnatin, ya kasa. Ya sa kwamishinoni ne yau wannan ya faɗi ƙarya, gobe wancan ya faɗi wancan ƙarya, saboda hasada ta riga ta rufe mai ido. Maimakon ma ya tsaya ma ya fahimci gwamnati. Yanzu na ji wata ƙarya da ya yi, duk da ban ansa wannan, kwamishina zai ansa wannan na maganar revenue. Bai ko karanci ma abu yadda yake, bai ko san komi ba ma akan magana gwamnatin jiha. Mu ke biya kuɗi a revenue kusan 18 billion, amma saboda jahilcin shi da bai san ma meye gwamnati ba, bai ma tsaya karanci abu ba, kawai hadazin kawai ya zo da sauri ya waɗi cewa mun ban mai bashi. Sannan ko da na hau gwamna na isko ana biyan basussuka da yawa. Ban taɓa tunanin wai in waɗi cewa wanda ni gada yana a'a. Abinda ni na yi ƙoƙari in ga cewa na rage basussukan nan ba tare da wani ya san abin da ake ba. Duk shugaban ƙwarai abin da ya dace da shi in ya hau to ya yi concentrating abin da a matsalar jiha. Amma duk ga shugaba ya zo zan yi wannan, zai ƙare shekara 4 ba abin da ya na ci gaba, zai ƙare shekara 4 bai yi komi ba, zai ƙare shekara 4 sai dai mutane suna mashi Allah waddai. Yau duk an ka tashi babu sahiya a hadu, kuma duk wani abin da yake yi yana yi ne saboda ya kasa. A'a, to yana son komi a ce Bello. To ai za a yi lokacin da a ce to ba waɗanda masu hankalin za su gano, okay, to ba Bello Matawalle a gwamna ba, Dauda kai a gwamna. So bai yiwa komi ka ce Bello Matawalle, kai a gwamna, ya kamata ka tsaya ga governance, issue na governance tukuna. Na ji ya batun magani, maganin ma da aka yi magana, ni initiative na ne, ni fara kawo kwantena guda huɗu, muna da record kuma na tura maka ga waya ka gani. Sannan wanga ma da ta ƙarya ce a samu magani da Amerika, ƙarya ya kai wallahi. Ni ta ni initiating da sarkin Bungudu Hassan Atto Bungudu, ina da approval zan baku ku gani. Ni initiating ɗinai suka ce maganin mu zai zo at the end of 2023. To amma kaga saboda bai san Allah ba ya ta ya so ka ƙarya, ya yi deceiving al'umma, ya ce shi ya ta samu magani. Zan tura ma record sadda ni an shi kwantena guda huɗu ta magunguna, ni ta da kaina Atlanta na samo maganin, kuma zan baka takardar ka gani, kuma za mu gwada mu duniya a san da duk abin da Dauda faɗi ƙarya ki.
Your Excellency, akwai zarge-zarge da yawa akan daga ɓangaren sabuwar gwamnati ta Dauda Lawal Dare ta PDP a kanka da kuma gwamnatinka. A ƙarshe, mene za ka gaya wa jama'ar jihar Zamfara da kuma jama'ar Najeriya dangane da waɗannan zarge-zarge?
Yanzu kawai misali ma jirgin wannan hilin jirgin, yanzu ka kawai bayan ya hau gwamna sai ya yaudar mutane ya ce zai je ya sa kwalta wadda an kasa ba ta yi ba, ya samu bulldozer ya ta an kai scrapping din duk kwaltar da mun kasa. Duk kwaltar da mun kasa ya sa bulldozer aka yi scrapping ɗinta. A shi ya ne don ne ya to ya ci mutunci, to ya ce Bello Matawalle bai koyi ba. Haka ya je ruga, ita ma duk aikin da muka yi ruga an kashe kuɗi ya ta rusa shi. So wannan kaga ba wai ni Bello Matawalle ya kai ma ba, al'ummar jihar Zamfara ya cuta, sannan ya cuci kanshi domin ya yi rantsuwa da Allah da cewa zai riƙe amana al'ummar jihar Zamfara da dukiyoyinsu. Ya za a yi ba an to aiki ko titi ɗaya da mun kai daga kan hanya zuwa inda hilin jirgi yake ya hi 4 biliyan, amma ya zo yana ƙarya. Sannan ya ta duk wani abu da mun kai ya rosa shi. Ashe yayi ne da niyyar domin ya kawo irin waɗannan ƙarayyaki, ya cin mutunci, ya cin zarafi da sauransu. Na ji maganganun da ya yi akan ma education da sauransu. An yi lokacin da Zamfara ita ce ta ƙarshe bai ka dibi record Sai da mun ka zo mu an na 14, zan tura maka gani, domin duk mu muna da record, in shi bai da record. Sannan abin ma bakin ciki, shi ko da aka kai mai takardun ma, saboda tsabar dakikancin Dauda ya kasa tsaya ma ya karanci ma takardun da an ka bashi. Shi idon su sun ruhe kawai, hasada Bello Matawalle. Don mi Matawalle zai? Saboda na fahimci kawai shi dai hasada ce kawai, zunzurutun ta ya kai man na ya za a yi in zama minista, shi ne kawai. So Dauda, ina so in faɗa ma, Matawalle minista ne. Kai baka isa ka cire Matawalle ba, kai baka isa ka sa wani ya cire Matawalle ba. Sannan komi na da lokacin shi. Allah ya yi lokacin da ka zama gwamna, Allah ya yi lokacin da Matawalle ya zama gwamna. So ina baka shawara, ka je ka huskanci al'ummar jihar Zamfara, ka yi musu aikin da ya dace ka yi masu. Wannan waɗanda kake kwasa kuɗin al'umma kana bayarwa, ana cin zarafi na, ana cin zarafin kwamishinoni na, ana faɗin ƙareki. Yanzu gidan gwamnati ba bugun gaba ba, babu gidan gwamnatin da ya kai gidan gwamnatin jihar Zamfara duk arewa. Sannan tun da ni zama gwamna ban taɓa kwana gidan gwamnati ba ko so ɗaya. Amma yau Dauda, da kai da matarka, hatta zannuwan gadon da muka bari da su kaka kwana, Dauda. Sannan ka yi magana ta magana, na ji inda ka ce hatta gas cooker. In ma ba jahilcin ka ba Dauda, ya za a yi ma ni ina gwamna, wani gwamna ya unhwani da gas cooker in unhwani da ita? For your security ma is wrong. For your security is wrong kai unhwani da gas cooker da wani gwamna ya unhwani da ita, domin komi na ana iya maka komi a kanta. Amma saboda jahilcin ka baka san ma meye governance ba.
Your Excellency, wani zai ce ko da naira 5 ne shi wannan gas cooker din da kuma motocin nan da ake zargin kun kwasa kun tafi da su. Ya ce ko da naira 5 ce, shi sabon gwamna ya bibiya daga wurin ku ya kwato wa mutanen jiha hakkin su.
Mutanen jiha ko ya kwato ma kanshi, ai sai dai ya kwato ma kanshi. Ai dukkan ji Dauda yana haushi, magana kuɗi ce. Yanzu misali zai ma ni kahin man ya ji ya ci mutuncin malaman jihar Zamfara, ba zagin da bai musu ba. So balle ni, saboda ba damu ba, saboda bai damu da wai yan Zamfara ba. Sannan maganan ma da yake ina faɗa ma yanzu, da shi da matan shi da kowa na suna cikin gidan gwamnati. To mun kwashi kaya ke zama cikin gidan gwamnati. Da ya ce wai shi ofishin gwamna ba bai zamnuwa, kai ka te ka ga ofishin gwamna, babu ofishin gwamnan da ya kai ofishin gwamna na, babu. Saboda yaudara ce kawai dai ya yi deceiving al'umma, ya nuna kamar ya samu sympathy na mutane. To ba haka ake gwamnati ba. Ai ni na yi gwamna kahin kai, kuma wanda ni gada ban taɓa tuwa ni ce ga abin da an kai ba, ban taɓa ba. Yau arewa mun zama mu ne sakarkaru, mu ke cin dugadugan yan uwanmu. Saboda mi? Saboda hasada. To ta ina kake tunanin ma ka samu zaman lafiya akan irin haka?
DW Hausa, Hausa, Hausa.